Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya hore masa mallakar sha'awarsa da danne ta, bata isa tafi ƙarfinsa ba.
Ku yi subscribing namu a wannan channel domin samun ingantattun bidiyoyinmu daga zarar mun ɗora.
An gane amu? Yawwa, ya fi kowa iya wannan abu. Ba kamar kai ba da ni da mutane ne a al'adance, wani sai ka ji harkar sha'awa wai ta tayar masa hankali har ya ce ya rasa yadda zai yi.
Ku yi subscribing namu a wannan channel domin samun ingantattun bidiyoyinmu daga zarar mun ɗora.
Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wannan. Wannan abu kimarsa da darajarsa bata kai haka ba a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ku yi subscribing namu a wannan channel domin samun ingantattun bidiyoyinmu daga zarar mun ɗora.
Allah ya sa ya fi ƙarfin wannan abu. Malam Ibn Qayyim yake cewa a cikin, ina jin a cikin Miftahu Darus Sa'ada ne, akwai abubuwa da manyan mutane sukan bar shi saboda kawai ganin kowa ma gama gari yana yi.
Ku yi subscribing namu a wannan channel domin samun ingantattun bidiyoyinmu daga zarar mun ɗora.
Wannan wani abu ne in ana zancen harkar saduwar namiji da mace. Wani lokaci in ka kalli jaki ma yana yi, kare ma yana yi, sai ka ji kawai kamar ma wannan abun gaskiya bai kamata ka kashe kanka a kansa ba.
Ku yi subscribing namu a wannan channel domin samun ingantattun bidiyoyinmu daga zarar mun ɗora.
Ko ba haka ba? To irin wannan nazarin nake nufi. Ya kamata mutum ya zama ya taraffa'u an ba'd al-ashiya walau kana mubahan, ko da mubahi ne. Wannan kuma shine ke shiga babin dama a zuhudu, tazkiyatun nufus. Wani abin da wato kada ka bari wani abu irin waɗannan duk da ya halatta ya zama cewa zai iya sanya ka har ka saba wa Allah.
Ku yi subscribing namu a wannan channel domin samun ingantattun bidiyoyinmu daga zarar mun ɗora.
Kaga kenan zancen sha'awa ta taso maka har ka je ka saba wa Allah a cikin ta, ka aikata zina, har ka riƙa ganin wata wai wani hali ne ka shiga da damuwa, shi yasa har za ka saba wa Allah a wannan gefen.
Ku yi subscribing namu a wannan channel domin samun ingantattun bidiyoyinmu daga zarar mun ɗora.
Ka yi ƙoƙari ka fi ƙarfin haka. Mutum ko yana karatu ko ya yi tafiya ko me ya sa kansa ko istimna'i da irin wannan abubuwa ɗin, duk suna nuna alamar ka ɗauki wannan harkar sha'awa ɗin da girma.
Ku yi subscribing namu a wannan channel domin samun ingantattun bidiyoyinmu daga zarar mun ɗora.
Ka ƙirƙiri wani abu da zai sa ka manta da ita, ka kaɗe hankalinka daga gare ta. Kuma wani abu ne mai sauƙi mai iya yiwuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu formula, ba mu ɗauke ta ba ne, shi yasa muke ganin abun wahala ne da shi.
Ku yi subscribing namu a wannan channel domin samun ingantattun bidiyoyinmu daga zarar mun ɗora.
Yin azumi ɗin nan da ya ambata yana taimakawa da kuma rage ƙoshin mutum a halin da mun san yawan ƙoshi yana jawo yawan sha'awa. To in ka shiga halin da baka kusa da iyali ko kai saurayi ne da baka da aure, to ka kiyayi ƙoshin da yawa da zai tayar maka sha'awa.
Ku yi subscribing namu a wannan channel domin samun ingantattun bidiyoyinmu daga zarar mun ɗora.
Wannan ba ana nufin ka kashe kanka ba da yunwa, yauwa, amma gwargwadon hali kai ka fi kowa sanin menene zai kai ka ga halaka, menene kuma wato zai barka a mutumin kirki. Duk abin da zai kai ka ga halaka ya kamata duk hanyar da za ka bi ka hana aukuwarsa, to ka yi ƙoƙari ka yi. Wani abun da yake da alaƙa da waɗannan abubuwa na sha'awa ita ce ɗan lokacin na biyan buƙatar ɗan ƙanƙani, abin da zai biyo bayansa kuma mai tsawo. In mutum mai hankali ne, yana da kyau ya zama yana zama yana tunanin ma ba'da hadal amal, me zai faru bayan wannan. Mutumin da ya aikata zina, kaga dai ɗan lokaci kaɗan ya yi amfani da shi, minti nawa, gaba ɗayan zancen minti 15 ya yi yawa, amma sai ka rayu inda ana shekara 150, sai kai shekara 150 kana nadama. Ba zancen shekara 15 ba, har ka mutu duk ran da ka tuno wannan abun sai ka ji ba daɗi, sai ya jefa ka a cikin damuwa da tashin hankali. Da haka kar ka bari rayuwarka ta zama kullum a cikin nadama, ka kiyaye waɗannan al'amura. Wannan fa shi abin da malam yake zance a babin azumi dangane da mutum da matarsa ta halal. Kar ka hango waɗancan. Yau ba wannan wa'azi ne da faɗakarwa ce muka tattauna a kanta. Na halal ɗin in kana azumi an hana ka, ballantana abin da ke kuma na haramu. Wannan kuma kar ka ɗauki mafhumin mukhalafa kan wannan, ka ce a'a, to tunda aka ce matarka ake nufi kar ka kusance ta, to kenan wanda ba matarka ba ya halatta. Irin mafhumul mukhalafan Yahudawa, Allah sauke. Allah ya lalata musu lamarinsu, Allah ya dakatar da zaluncinsu. To sai ce wala qublatin lillazati. Nan ya faɗi lillazati ta jin daɗi ko?
Kenan ba wadda ba lillazzati ba, wadda aka yi ta ligairin lazza, ba tare da nufin jin daɗi ba, kamar yadda muka misalta irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta nuna ƙauna da soyayya. Kun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa a matsayin miji, ba a taɓa miji irinsa ba, mai iya soyayya, mai iya kwantar da hankalin iyalansa, mai iya nuna musu ƙauna. A al'adar mu Bahaushe, mu ne ba mu da wannan al'adar ta sumbata ko? Duk da yanzu mutane wasu sun ɗauko daga Larabawa, wasu ɗauko daga Turawa, ana ɗan yi. Amma duk da haka wani in yayi sai ka gan shi wani irin bambara kwai haka. Za ka ga mutum ko tafiya ya dawo, iyalansa an zo taransa a rungume. Duk wannan, duk wanda yake muharrami ne, ba matsala ba ce. Da matar mutum haka da 'ya'yansa, ko da suna da aure a gidajen mijin mazansu, misali 'ya'ya mata, a gun Larabawa ba wani abu ba ne abun mamaki ya rungume, irin hugging da ake cewa, ba wani abu ba ne. Haka nan kuma sumbata ɗin irin wannan 'yar ƙaramin kiss irin akan kumatu da hannu da sauransu, duk ya halatta. Amma mu al'adar mu wannan wani abu ne haka daban, sai ce ya malam kuma ya haka. Allah kyauta. Amma a musulunci in mutum ya yi fa ba zancen wani laifi a kai a shar'ance, tunda babu abin da ya haramta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi irin wannan ga matansa kuma yana cikin azumi, shine dai zancen namu. To amma wadda za a yi ta domin sha'awa da irin style ɗinta da bambanci, kun sani dai kamar yadda a wannan babin ba sai an shiga cikinsa da faɗi ba. Fi nahari Ramadan, a watan Ramadana da rana, an gane? To wannan abun an hana shi. Wannan ya ɗauko tun daga inda ya ce wala ya ƙarabu ko wala ya ƙarabu sa'imu an-nisa'a, to har zuwa nan fi duk waɗannan abubuwan da ya ambata fi nahari Ramadan yake nufi. Yawwa, idan mutum har ya kai shi ga jima'i da iyalinsa da rana, to mun san hukuncin azumi ya ɓaci kuma za a yi kafara ko? Allah kyauta. Idan ko bai kai haka ba, in bai kai jima'i ba, to azumi bai lalace ba. Sai ce wala ya harumu zalika alaihi fi lailihi, amma wannan abun bai haramta ba gare shi fi lailihi, a darensa. Ko? Yawwa, in dare ne babu laifi mutum ya kusanci iyalinsa bi wat'in aw ghairihi, ko kusantar juna sosai da saduwa, ko kuma abin da ya shafi a wato mubashara din, in dai da daddare ne, to dama wannan babu zancenta, kamar yadda yake nassin Alqur'ani ne ma akanta.